Rigar Datti, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. A wannan ranar ne kuma Nafi ta shirya tsaf cikin yunifom ɗinta. Little ta yi ƙoƙari wajen koya mata komai. Nafi ta fito fes da ita abin sha'awa. Ga kayan sun sha guga. A wannan lokacin in ba faɗa ma aka yi ba ko Hausar ta ka ji ba, tabbas ba za ka gane daga riga ta fito ba. Little ta jawo akwatinta tana cewa, "Za ki tafi ki bar ni ni kaɗai." Nafi ta yi murmushi a ranta ta ce, "Da ina riga ba na fita, yanzu na zo nan kuma shi ma gashi zan koma wani gun." Little ta dafa ta ta ce, "Mu je, Yaya Habib na jiran mu." Nafi ta kalle ta sannan ta ɗanyi ƙasa da kanta. Tana wasa da hannunta ta ce, "Maryam, ba zan je in ma Yaya sallama ba?" Little ta ɗan yi dariya sannan ta ce, "Ki je mana, amma ba da ni za ki ba. Ni zan je gun Mami, in kin gama sai ki zo can mu haɗu." Nafi ta ɗaga mata kai alamar i sannan ta fito da saurinta. Tana tafe tana tunanin mai za ta ce mai. Sam bata kula da Asim a zaune a kan kujera ba. Har ta wuce shi ta ji an ce, "Ke, don kut baki iya gaisuwa ba, ko don za ki tafi wata kucakar makaranta kike tunanin kin fi kowa?" Nafi wacce tsoro ya rufe ta ta kalle shi a tsorace ta ce, "Yi haƙuri Yaya Asim, wallahi ban kula ba ne." Ya girgiza kai sannan ya ce, "Da alama ma kayan sa miki akai." Nafi ta yi ƙasa da kanta kawai bata ce komai ba. Ya taɓa baki sannan ya juya kai tare da cewa, "Sai a je a yi sallama da daduranki ko?" Nafi kam bata fahimci me yake nufi ba sam da daduro, shi ya sa ma bata damu ba. Ta juya ta ci gaba da tafiyarta. A ranta tana mamakin irin zuciya ta wannan mutumin. Ɓangaren Ashraf ta nufa. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofar. Daga ciki Ashraf ya amsa da a shigo. A hankali Nafi ta murɗe ƙofar sannan ta shiga ciki. Yana zaune a kan kujera riƙe da laptop, da alama aiki yake yi. Bai ɗago ya kalle ta ba bare ta sa ran zai tanka mata. A hankali take ɗagowa tana kallonsa. Sai dai ganin har yanzu hankalinsa na kan laptop ɗin, ga lokaci na tafiya ya sa ta daure ta ce, "Yaya, za mu tafi." "To Nafisa, Allah ya kiyaye." Abin da ya faɗa mata kenan, har yanzu hankalinsa na kan abin da yake yi. Nafi ta kalle shi jiki a sanyaye. Makullin ɗakinsa ta ciro sannan a hankali ta fara takawa har zuwa inda yake. Miƙa mai makullin ta yi ta ce, "Ga shi Yaya." Ɗagowa ya kalle ta. Idanuwansu ne suka haɗu. Gabanta ya wani irin faɗuwa. Da sauri ta yi ƙasa da ido. Shi kam har yanzu idanuwansa na kanta. Bai kuma amshi makullin ba sai cewa ya yi, "Sanda na baki cewa ne ki dawo min da shi in za ki wani waje?" Nafi ta ɗago a hankali ta kalle shi. Idanuwansa na kanta, hakan ya sa ta ƙara yin ƙasa da kai tare da cewa, "Kafin in dawo ka yi aure, na san kuma a lokacin ba ka buƙatar aikina." Bai san sanda ya saki murmushi ba sannan ya mai da kansa kan aikinsa tare da sa hannu ba tare da ya kalle ta ba don ya amsa. Hannunsu ne ya haɗu da na juna. Sai dai abin mamaki ya kasa ɗauke hannunsa, haka ita ma. Ganin yadda take mutsu-mutsu da baki ya sa ya riƙe hannunta tare da makullin. Yana jin sanda ta ɗan zabura kaɗan. Shi dariya ma ta so bashi. Ta ɗago tare da kafe shi da ido. Mamaki ne ya kama ta ganin hankalinsa ma baya kanta. Idanuwan tana kansa sam ta kasa ɗaukewa. Ji ta ya ce, "Kallon bai isa ba?" Da sauri ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Ba jiranki ake ba?" Kallonsa ta yi da mamaki, ta ya za a yi ta tafi bayan ya riƙe mata hannunta? Ashraf ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "So kike ku yi dare ko da wani abin da za ki faɗa min?" Nafi ta ɗan yi raurau da ido ta ce, "Yaya, hannuna fa?" Yanda ta yi maganar ita kanta bata san ta iya ba. Ya kalle ta sannan ya kalli hannun. Sakin hannunta ya yi tare da zare makullin ya kalle ta ya ce, "Zan ajiye, in kin dawo sai ki zo ki amsa." Ta kalle shi da mamakin kalamansa. Ta daure kawai sai cewa ta yi, "Yaya, na gode. Insha Allah ba zan baka kunya ba." Ya mata wani kallo sannan ya ce, "Kada dai ki je ki biye wa ƙawayen banza. Sannan kar ki kuskura ki yi kuka da sunan wai kin yi rashin mahaifinki ko nan." Nafi ta ɗaga kai jiki a sanyaye. Nan ta mai sallama ta juya a hankali take tafiya har ta fita daga ƙofar. Ta yi wa Momi sallama. Nan Momi ta ba ta 5,000 wai kuɗin kashewa. Ita kam Nafi ƙin amsa ta yi. Sai da ta ga ran Momi ya ɓaci tukunna nan ta yi godiya suka fito. Ɓangaren Umma suka je. Tana zaune a falo. Anisa na gefe ita da ƙawarta suna kallon wasu kaya. Da ƙyar aka amsa sallamarta. Jiki a sanyaye ta shiga sannan ta tsugunna ta gaida Umma. Ta gaida Anisa, da ƙyar suka amsa suna mata kallon uku saura kwata. Umma ta ce, "Ai an yi dabara da aka sa ki bodin. Dan na gaji da ganin 'yar rigar Fulani tana yawo a gidan nan." Nafi ba ta ce komai ba. A.
Anisa ta harare ta ta ce, "Allah ya raka taki gona." Jiki a sanyaye Nafi ta fito daga ɓangaren. Nan ta ƙarasa kicin ta masu Gwaggo sallama. A mota ta tarar da Little zaune a gaban mota kusa da Habib suna hira. Ta sa hannu ta goge fuskar ta sannan ta ƙarasa cikin motar. Habib ya juyo ya kalle ta ya ce, "Gimbiya Nafisa, irin wannan jira da aka sa ni haka?" Murmushi ta ɗan yi sannan ta ce, "Duba nake, amma Gimbiya ai Maryam ce ba ni ba." Habib ya kalli Little wacce ta ji daɗin kalaman Nafi. Ya ce, "To me kike so in dinga ce miki?" "Sunana mana." Habib ya yi dariya ya ce, "Ai ni ba na faɗar sunan mutum. Kowa da sunan da nake ce mai." Nafi ta kalli Little ta ce, "Little, ki zaɓar min to." Su dukansu dariya suka yi. Nan Habib ya tada mota, Nafi dama tana baya, ita kuma Little tana a gaba. Sun fara tafiya Little ta juyo ta ce, "Kin je kun yi sallama da yayan?" Nafi ta yi murmushi tare da ɗaga mata kai. Habib ya kalli Nafi ya ce, "Me yake yi?" Ta ce, "Na dai ga yana danna abu irin na Little a falo." Suka sa mata dariya sannan Habib ya ce, "Ashraf kenan. Yana da ƙwaƙwalwa ga iya aiki, amma har yanzu na rasa me yake hana shi yin aikinsa." Nafi ta kalli Habib da mamaki, sai dai bata san me za ta tambaya ba. Ji ta Little ta ce, "Anya ba abin da ba ne yake damunsa?" Habib ya ajiyar zuciya ya ce, "Ni ma ina tunanin wannan. Ai ko waye dole abin ya dame shi." Kai Little ta jinjina ta ce, "Shi yasa ba na ganin laifinsa in yana faɗa. Ita ma momin ai." Sai kuma ta yi shiru. Nafi kam ta kasa shiru, ta kalli Little ta ce, "Mai ya same shi don Allah?" Little ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Nafi, ki bari sai kin dawo zan sanar da ke." Habib ya kalli Little bai ce komai ba. Har suka isa makaranta zuciyar Nafi fal take da tunani kala-kala. Menene ya faru da Ashraf? Ita kanta tana mamakin Momi da ta auri ƙanin babansa, kuma har da 'ya a tsakaninsu. Sun shiga makaranta, nan principal ta haɗa ta da wata kwafa wacce za ta dinga yi mata extra lesson. Sun yi sallama Little ta shiga mota, duk tausayin Nafi ya kama ta. Nafi kam sai da ta ɓoye hawayenta. Habib ya yi mata alƙawarin zuwa ɗauko ta shi da Little in biki ya zo. Ita kam bata ce komai ba don bata wani damu ta je bikin ba. Tana nan a tsaye har suka shiga mota suka tafi. Ta goge hawayenta sannan ta ƙarasa gun house captain ɗinsu da aka kira. Nan ta kira yara 'yan JSS1 suka kwashi kayan Nafi. A gida kam har yanzu Ashraf bai sake ma Anisa kamar da ba, sai dai yanzu tana iya ƙoƙarinta wurin ganin ta faranta mai rai. Sosai take kulawa da shi. Sai dai wannan ba damuwarsa ba ce. In fact gani yake ma ta takura mai. Bayan shi mutum ne da yake son ya zauna shi kaɗai. Momi da ita da mahaifiyar Habib suka shiga kasuwanni kala-kala da mall da sauransu. Suka haɗa lefe na gani na faɗa. Sun so su je Dubai, sai dai Ashraf ya hana su. Ya ce shi bai ga wani abu da za a siya da har za a rasa shi a nan ƙasar ba. Kaya kam an yi shi, naira ta gurzu. Sai dai wannan ba komai ba ne a kan irin ɗimbin kuɗin da Ashraf yake da su. An ba Nafi ɗaki cikin 'yan ajinsu. Gaishe su ta shiga yi, don ita gunta hakan shi ne daidai. Dariya sosai suka yi mata. Jin Hausarta ya sa suka san Bafulatana ce. Ɗaya daga cikinsu wacce kana ganin ta ka ga wayayyiya tana kwance saman gado a sama, sanye da vest da wando, ta zuro kai ta ce, "Lallai da alama mun samu 'yar kwana." Dariya suka ƙara kwashewa da shi, wata ta ce, "Feri, ashe kin gano. Da alama kan ba komai sai iyaye suka samu kuɗin gwamnati." Ta faɗa tana kallon tulin kayan provision ɗin Nafi. Dariya suka ƙara sawa. Nafi tana nan tsaye idanuwanta suka fara neman kawo ruwa. Wata ce ta dafa ta ta ce, "Ki shiga da kayanki sai ki zauna a off gadon da ke kallon na Feri." Nafi ta ɗaga kai alamar to, sannan ta shiga da kayan. Daga ganin yadda suke mata kallon wulaƙanci ya sa ta san ba za ta ji daɗin wannan zaman ba, sai dai ya za ta yi? Tana gama jera kayanta aka turo wata yarinya akan ta fito, karatu ƙarfe 2 ta yi. Nafi ta yi mamaki ganin ai yau ta zo. Sai dai ba yanda za ta yi, sallah ta yi ta fita waje tana ji suna gulmarta. Sun fara daga kan farkon karatu, wato English alphabet. Nafi ta zage sosai wajen ganin ta koyi abin da ake koya mata. Sai ƙarfe 5 sannan wannan matar ta miƙe a kan sai gobe a daidai wannan lokacin za su sake haɗuwa. A galabaice ta dawo hostel, yunwa duk ta ishe ta. Ba kowa a ɗakin, hakan ya sa ta ji daɗi. Cornflakes ta haɗa ta zauna ta sha. Jin cikinta ya ɗauka ya sa ta fito ta yi alwala ta yi sallar la'asar. Tana zaune a kan sallaya tana ƙara tasa karatunta a ranta sai ga shi 'yan ɗakin sun dawo. Nan suka mata wani kallo. Feri ta ce, "Ke kina nan, wato mu muna can an sa mu wankin toilet ko?" Nafi ta kalle ta ta ce, "Wallahi ban sani ba."
Wacce ta dafa ta ɗazu yanzu ma ita ce ta ce, "Haba Feri, ta ya za a yi yarinya ta zo yau ɗin nan amma ki ce ta yi aiki?" Feri ta kalle ta cikin ƙuluwa ta ce, "Ke Jibiya, ba na son salon iskanci. Meye naki a ciki? Ko da ke nake magana?" Wacce aka kira da Jibiya ita ma cikin faɗa ta ce, "Ba da ni kike ba, amma haƙƙina ne in faɗa miki gaskiya. Sannan ko yanzu kika ƙara abin da bai dace ba, dole ne in faɗa miki gaskiya, ko da kuwa za ki ji haushina." Ta ja tsaki a ƙarshen maganarta sannan ta yi waje a zuciye. Feri ta bi ta da harara ta ce, "Yarinyar nan ta gama raina ni wallahi." Ita kam Nafi tana zaune duk jikinta ya yi sanyi. Ba abin da ta tsana irin ta ga an yi faɗa a kanta. Miƙewa ta yi ta kalli Feri ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri." Sannan ta yi waje inda ta ga waccan ta fita. Ga mamakinta a zaune ta ganta cikin mutane suna ta hira da dariya. Nafi ta ƙarasa inda take tare da yi musu sallama. Jibiya ta ɗago ta kalle ta sannan ta ce, "Ni kuma ya aka yi?" Nafi ta ɗan motsa baki alamar tana son magana. Ganin haka ya sa ta miƙe ta zo kusa da ita. Nafi ta kalle ta ta ce, "Ban ji daɗi ba daga zuwa na kuna faɗa a kaina, don Allah ki yi haƙuri." Jibiya ta sa dariya sannan ta kama hannun Nafi suka zauna ta ce, "Kar ki damu da wannan. Feri yayata ce, ubanmu ɗaya. In dai faɗa ne irin wannan mun saba." Nafi ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Ayya, ban sani ba." Hannu ta miƙa mata alamar su yi musabaha tare da cewa, "Sunana Aisha Ismail." Nafi ta yi murmushi sannan ta miƙa mata hannu ita ma ta ce, "Sunana Nafisa Abubakar." Murmushi suka yi wa juna. Jibiya ta kalle ta ta ce, "A Kano kike?" Nafi ta ɗaga kai alamar i. Fara'ar ta ce ta ƙara bayyana ta ce, "Ni ma haka." Nafi ta yi murmushi. Jibiya ta ce, "Kar ki damu da Farida, ko in ce Feri kamar yadda ake ce mata. A ido ne take haka, amma a zuciyarta sam mace ce mai sauƙin kai." Nafi kan murmushi ta yi. Suna nan a zaune Jibiya na jin ta da hira sama-sama har magariba ta yi. Nan suka miƙe suka yi alwala suka nufi masallaci. Washegari bayan sun shirya da safe suka fito aji dukkaninsu 'yan ɗakin. Nafi an shiga cikin yunifom ba laifi ta yi kyau ɗagwas da ita. Sun shiga aji malamin maths ne ya fara shigowa. Ita kam Nafi kawai iyakacinta kallon duk malamin da ya shigo. Don ko kaɗan ba ta fahimtar kalma ɗaya da yake bayani. Sai dai ta kalli malami ta kuma kalli allo. Haka malamai suka yi ta fita wasu na shiga har aka tashi. Ita dai ta san kawai ɗumama benci kawai take yi. Wani mugun kallo Ashraf ya yi ma wata ƙawar Anisa, da sauri ta kalli Anisa a tsorace. Anisa ta kalle shi ta ce, "Hubbi, me kake nufi? Event ɗin ne ba ka so ko me?" Ashraf ya kalle ta ya ce, "Ani kanki ɗaya kuwa? Biki ƙwaya ɗaya shine kike neman yin event kusan guda 10? Sannan kina son ni in halarci guda takwas, akan meye ne?" Anisa ta kalle shi ta ce, "Ban gane akan me ba." Ya ɗan rufe ido kaɗan sannan ya ce, "Tambayar ki ai nake, akan me zan je?" Ƙawar Anisa ta daure ta ce, "Ashraf amma." Kallon da ya mata ya sa ta ja bakinta ta yi ɗif. Anisa ta miƙe rai ɓace ta ce, "Yaya, mai yasa kake min haka?" Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Me kuma na yi yanzu?" Anisa ta kafe shi da ido ranta duk ya gama ɓaci. Ta daure ta ce, "Ka taɓa ganin mijin da ya ce matar da zai aura akan me zai je gun bikinsu?" Ashraf ya ɗan ɗaga kafaɗa tare da ɗaukar wayarsa ya fara dannawa. Sannan can ya ce, "Kowa da irin zuciyarsa. Sannan dama namiji aka sani da yin ƙyale-ƙyalen biki ko mace?" Anisa idanuwanta na kansa, ranta ya kai ƙololuwa gun ɓaci. Ta buɗe baki za ta yi magana ta ga ya ɗau waya ya kira wata namba, sannan ta ga ya miƙe ya yi cikin ɗaki. Idanu ta bi shi da shi sannan ta yi waje fu. Ƙawarta ta miƙe ta bi bayanta. Ɗakin Umma ta shiga da gudu ba ko sallama. Umma na zaune tana cin abinci Anisa ta faɗo kanta sannan ta saki kuka. Nan Umma duk ta ruɗe ta shiga tambayar ta abin da ke faruwa. Ƙawarta ce ta sanar ma Umma komai. Ran Umma ya ɓaci sosai. Ta kalli Anisa rai a ɓace ta ce, "A kan haka kike kuka? Ai na sha faɗa miki ki cire son Ashraf a ranki ki so kuɗinsa kawai ba wai shi ba. Amma na ga alama sam kin kasa fahimta ta." Anisa cikin kuka ta ce, "Umma, ya zan yi? Na fa faɗa ma friend ɗina zancen event ɗin nan." Umma ta shafa kanta tare da kama hannunta suka yi ɗaki. A bakin gado suka zauna. Umma ta kalle ta ta ce, "Ki rage event ɗin daga 10 zuwa 7. A wannan lokacin ki bar Ashraf ya samu duk abin da yake so. Kar ki kuskura ki ɓata masa rai har zuwa lokacin da zai aure ki. Ki amshi wasiyar mahaifinsa." Anisa ta kalli Umma sai dai bata ce komai ba. Umma ta ci gaba. "A sanda kika samu kansa kika san ya gama mutuwa a kanki, lokacin ne za mu samu ya bar ma yayanki kamfaninsa." Anisa da mamaki ta ce, Umma, ta ya zan so mijina ya bar ma yayana kamfanin mahaifinsa? Umma ta yi wani tsaki na ƙuluwa ta ce, Anisa, ke yarinya ce, ba za ki taɓa fahimta ba. A lokacin da Ashraf ya amshi aikinsa dukiya da aiki suka fara mai yawa, kina tunanin zai samu lokacinki? Anisa ta girgiza kai. Umma ta dafa ta ta ce, Anisa, ki yi tunani da kyau. A haka ma mutumin da ba aiki yake yi ba baya ganin wani darajar ki bare kun yi aure. Yana ganin shi ke da iko da ke. Anisa ta yi shiru, sai dai Umma ta tabbatar da kalamanta sun ratsa Anisa sosai. Nan ta miƙe ta bar ta a ɗakin. Shiru Anisa ta yi tana tunani kala-kala da wulaƙancin da Ashraf ke yi mata. Duk suna dawowa cikin zuciyarta. Kwanciya ta yi a kan gadon, zuciyarta na yi mata saƙe-saƙe kala-kala. Yau satin Nafi ɗaya a makaranta. Har a wannan lokacin ita dai ba ta fahimtar me ake yi a aji. Sai dai tana ƙoƙari sosai a gun karatun da ake koya mata. Yau aka kawo musu wani sabon malami na kwamfuta. Bayan ya yi introducing ɗin kansa ne ya fara tashin mutane one by one don tabbatar da abin da suka sani a gun wancan malamin nasu. "Ke tashi," abin da Nafi ta ji malamin ya faɗa kenan. Idanuwansa na kanta. A tsorace Nafi ta kalle shi, sai da ya ƙara ce mata ta tashi kafin ta miƙe, jikinta duk ya fara rawa. Malamin ya kalle ta ya ce, "List three import of computer." Nafi ta zare ido cikin tsoro. 'Yan aji kam gani suka yi ba wanda ya samu sauƙin tambaya irin tata. Nafi ta yi shiru sai wasa da hannunta da ta shiga yi. Zufa sai keto mata take a cikin jikinta. Ran malamin ya kai ƙololuwa gun ɓaci. Gani yake kamar ya yi mata tambayar yara, ta ya za a yi wannan tambayar ta gagari 'yar JSS 3? Ran shi ya ɓaci ya ce, "Get out," ya faɗa tare da nuna mata hanyar waje. Ba ta san me ya ce ba, sai dai ganin ya nuna da hannu ya sa ta haɗa hannayenta biyu ta shiga ba shi haƙuri. Dariya 'yan ajin suka saka mata. Ran malamin ya ƙara ɓaci ganin ta ƙi fita. A zuciye ya ɗau bulala ya fara zuba mata. Nafi kam ta daku, sannan ya ce ya ba ta nan da sati ɗaya zai kira ta a gaban class ya yi mata tambayoyi. In ta kuskura ta kasa, to wallahi ba shakka sai ta yi da na sani mai tsanani. Nafi kam zama kawai tai tana hawaye. Ni kaina ganin halin da Nafi take ciki sai da ya sa hannuna ya fara rawa. Nafi kwance a saman gado, ba shakka ta ji zafin dukan da aka yi mata sosai. Ita kaɗai ce a ɗakin tana kwance Feri ta shigo. Kasancewar ba magana take mata ba ya sa Nafi ta ce, "Sannu da dawowa." Kallon da Feri ta yi mata yau ba kamar yadda ta saba yi mata ba. Wato kallon banzan da ta saba. Yau kallonta ta yi cikin mutunci. Nafi ta yi murmushi sannan ta gyara kwanciyarta. Ji ta Feri ta ce, "Nafisa, ya aka yi kika kasa ba da amsa ɗazu? Bai ci a ce duk daƙiƙantar ki kin kasa ba." Nafi ta miƙe zaune sannan ta kalle ta, fuskar ta cikin farin ciki ta ce, "Ban san amsar ba, Feri." Feri ta shiga cire kayanta tana cewa, "To in dai haka ne lallai za ki ci duka a gun malamai. Ya kamata ki samu Jibiya ta koya miki tun kafin a gama raina ki." Nafi ta jinjina kai cikin farin ciki ta ce, "Na gode, Feri." Feri ta harare ta ta ce, "Kar ki yi tunanin son ki nake yanzu, ni ba na ƙawa da wacce bata kile ba. Ba na ƙawa mara kwalliya ba kuma na ƙawa mara aji." Nafi ta sauko daga sama ta ce, "Feri, ni kam kina burge ni wallahi. Duk da ba kula ni kike yi ba, ina son tsarin ki, yana burge ni." Feri ta ɗaura towel sannan ta ce, "Abin da yake ɓata min rai kenan da mata irin ku. Sam ba kwa abin mace, ba kwa kwalliya. Yanzu kamar ke sam duk abin da mutum zai yi miki ban taɓa ji kin ɗaga ma wani murya ba. Komai sai dai ki ba da haƙuri. Ke ba dutse ba." Ta ja tsaki ta zari kwandon wankanta ta yi waje. Nafi ta bi ta da kallo, ba shakka abin da ta faɗa gaskiya ne. To amman ya za ta yi? Bayan haka halinta yake. A satin nan Nafi har sai da ta rame tsabar karatu kala biyu. Ga na lesson ɗin da ake mata, ga na kwamfuta. A wannan zaman karatun da Jibiya take koya mata a nan ta fahimci Nafi ba ta yi wani karatu ba. Ganin duk yadda ta so ta yi pronouncing ɗin kalmomi abin ya gagara. Sai dai hakan ya sa ta ƙara tausaya wa Nafi. Sannan ta jajirce wajen ƙara koya mata. Yanzu kam suna 'yar magana sama-sama da Feri. Sati ɗaya ya cika. Malam ya kira Nafi gaban blackboard. Ya shiga zuba mata tambaya, tambaya biyar ya yi mata. Da ƙyar Nafi ta amsa biyu. Wannan dalilin ya sa Malam ya yanke mata hukunci a kan ta dawo gaba kusa da Feri da zama. Sannan duk ƙarshen sati 2 zai dinga yi mata tambaya. Nafi kam duk ta rame saboda karatu. Sam ba ta samun damar tunanin gida ko wani abu. Sai dai ta rasa dalili. Duk sanda ta tashi daga barci sai zuciyarta ta rage mata kwana ɗaya akan kwanakin bikin Ashraf a Kano. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.